Magidanta ne dai tsadar kayan abincin ta fi shafa a daidai wannan lokacin da bukatuwa ke ƙara yawa, amma ba kasafai hanyoyin samun ke ƙara ƙaruwa ba ga magidantan. Ko yaya magidantan suka ji da wannan tsadar kayayyakin abinci? Ga dai wasu daga cikin su.
Sunana Hassan Garba, mazaunin garin Agadez. Gaskiya ni wanga farashi ya bani mamaki, saboda mai yanzu gaba ɗaya jikka 6. Na zo kasuwa na yi kewaye kewaye, na rasa ma yadda zane ne yanzu. Fulawa ta ƙara yanzu. Abinci dai mu dai muna kira ga gwamnati in ya san hanyoyin da za yi mu talakawa mu samu mafita. Kayan Alje da wanda muke saye gaskiya sun lumka don da suke fitowa daga Alje.
Sunana Ibrahim Musa. Na je kasuwa sayya da in yi tanadin azumi. Daga yadda na san su da yanzu ba haka ba na san su. Komai ya tashi, da fulawa da simil da mai da sukari. Duk na je in sai su, farashin su ya limka daga yadda nake sayan su can da.
'Yan kasuwar dai a Agadas na danganta tsadar kayan abinci da matakin na gwamnatin ƙasar Algeria na haramta fitar da kayan abinci daga ƙasar ta. Musa Sabitu, mataimakin shugaban 'yan kasuwa na jihar Agadas, ya bayyana alakar tsadar kayan abinci da matakin na ƙasar Algeria.
Alakan mu Algeria da Niger, musamman da Agadas, alaka ce babba ta fannin abinci. To don haka kaga wannan hauhawa na abinci ya yi tsadanciya sosai. Su kuskus, makaroni, mai, sika. A da maka abinda mun kasan shi na Agadez jika 5, yanzu kuma jika 6 zuwa wasu shida har da wani ɗan abu. Da mai ana saida shi jika 3, yanzu jika 6. Filawa kilo yana dala 60, yanzu ya kai 120. To su ko wannan tsadar tana da alaka da liƙe iyakar da Algeria ta yi. Don haka su 'yan kasuwa kenan yanzu in ma abinci zai shigo ta hanyar Algeria, zai biyo ta barauniyar hanya kenan. Don haka abubuwan za su sake dama mu mun san wannan abun raɗaɗin za mu ji shi fiye da kowace jiha.
Jihar Agadas ce ta fi jin jiki a hauhawar farashin kayan abinci idan aka kwatanta da sauran jihohi na ƙasar Nijar, kamar yadda Musa Sabitu ya ƙara da cewa.
Kasa ita Agadas, abin da ya sa sauran jihohi suna iya su samu sassaci bisa ga tsadar abinci bisa ga Agadas. Mu nan Agadas mun dogara sosai da Algeria. Yanzu ka ɗauki wannan sun Yame, su Tawa da sauran waɗancan jihohi, suna da hanyoyi da yawa wanda za su samu abinci wanda yake kuma yana da rahusa. Saboda ko wajen maka da wasu abubuwan da za a saida, farashi zai bambanta da sauran jihohi.
Ƙungiyoyin da ke yaƙi da tsadar rayuwa na ganin rashin samun mafita ga al'umma da gwamnatin Nijar ta kasa yi da kuma yin shiru kan al'amuran da ya shafi kasuwanni a Nijar na daga cikin abubuwan da ya sa 'yan kasuwar ke cin karansu ba babbaka, kamar yadda Sanusi Muhammad, mamba ƙungiyar da ke yaƙi da tsadar rayuwa a Nijar ta MPCR, ya bayyana.
Ka ɗauka tun daga Arlit haka zo cikin garin Agadez, haka tahi departamentin Bilma, kowa kuka yake da tsadar rayuwa. Yau in ka ɗauki ƙasarmu, mutane sun ƙara dukuwa cikin yanayi na talauci. In ya zamanto ɗan abin da mutane suke samu ƙalilan ne. In ka ɗauka abin da yasa suke ƙara tsada kayan masarufi, don dole ne duk irin talaucin ka sai ka ci. Mun yi ta kira da babban murya magabata su ɗauki wannan matsala domin a samu maslaha. Wannan abu ba zai aifa mana ɗa da ido ba.